Nnamdi Azikiwe ya zama shine shugaban ƙasa na farko a ƙasar ta Najeriya. A ɗaya ɓangaren kuwa, jam'iyyar Action Group, wato AG, ta ƙabilar Yarabawa a ƙarƙashin Obafemi Awolowo ta zamo jam'iyya ce guda ɗaya tilo ta adawa. Akwai bambance-bambance sosai na addini da kuma na al'ada tsakanin Hausawa da suke arewacin Najeriya da kuma Ibo da suke gabashin Najeriya da Yarabawa da ke kudancin Najeriya. An yi ta samun rikice-rikicen gwamnatin haɗin gwiwar wanda ya kai ga rarrabuwar kai tsakanin waɗanda ke riƙe da madafan iko a gwamnatin. Sai dai kwatsam ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1963 ne aka samu amincewa da kundin tsarin mulkin ƙasar ta Najeriya, wanda a lokacin ta zama mamba daga cikin ƙasashe renon Ingila, wato Commonwealth a Turance. Kundin tsarin mulkin ya sa Najeriya ta zamo cikin jerin ƙasashe waɗanda suke na tarayya da ke da shugaba ɗaya da mataimaki, inda aka zaɓi Nnamdi Azikiwe ya kasance a matsayin shugaban ƙasar ta tarayyar Najeriya. Dr. Nnamdi Azikiwe ya yi mulkin Najeriya tun daga ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1963 har zuwa ranar 16 ga watan Janairu na shekarar 1966, wato kimanin shekara 2 kenan da kwanaki 107. Daga bisani aka yi ta samun rikice-rikice a cikin gwamnatin tasa, wanda wannan ta ba da dama aka samu juyin mulki daga gurin sojojin juyin mulki a ƙarƙashin shugaba Manjo Janar Johnson Aguiyi Ironsi ya karɓi mulki a hannun Dr. Nnamdi Azikiwe a ranar 16 ga watan Janairun shekara ta 1966 har zuwa ranar 29 ga watan Juli na shekara ta 1966, wato kimanin kwanaki 194 kenan daidai. Daga bisani shugaba Janar Yakubu Gowon ya karɓi mulki tun ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 1966 zuwa ranar 29 ga watan Juli na shekarar 1975, wato kimanin shekaru 8 kenan da kwana 362. Daga bisani Janaral Murtala Ramat Muhammad ya karɓi jan ragamar ikon ƙasar tun daga ranar 29 ga watan Juli na shekarar 1975 har zuwa ranar 13 ga watan Fabrairu na shekarar 1976, wato kimanin kwanaki 199 daidai. A wannan rana ne Allah ya masa rasuwa. Daga nan Manjo Janar Olusegun Obasanjo ya karɓi mulki a ranar 13 ga watan Fabrairu.